أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana na wannan gida masu tarin albarka da manya-manyan malamanmu da manya-manyan shehanai da manya-manyan waliyai da manya-manyan zakirai da kuma ‘yan ƙananun almajirai irina. To, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da warhaka. Ina mana fatan alkhairi gaba ɗaya. Da fatan an sha ruwa lafiya, an yi sallah lafiya. To, Allah Ubangiji ya maimaita mana. Allah ya ara mana tsawon kwana mu ga na baɗi ma, albarka Annabi da Alkur'ani, albarkacin ahal la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, to, sakamakon yanayi na ayyuka, to dai kwana biyu, ko ma in ce ba ma kwana biyu ba dai, an daɗe. Dan ni kaina in na ce ga lokacin da na yi ban a ɗora wani sirri ba, ba na ce ba. To ‘yan uwa dai dole a ɗan dinga yi mana uzuri sakamakon yanayi na aiki. Eh, yanayi na aiki dama mun ce muku a duk lokacin da muka samu lokaci, insha Allahu mukan yi ƙoƙari mu don ganin mun ga mun kawo muku abubuwan da za mu ƙaru gaba ɗaya. Eh, insha Allahu. ‘Yan uwa, a har kullum dai duk abin da muke bayarwa muna bayar da shi ne domin Allah. Dan dai na tabbata mu ne da riba, duk wanda ya yi amfani da shi ko ya sa aka yi masa ya ji daɗi, to ka ga ba shi ne ma da riba ba, kusan mu ne za mu ce da riba. Dan kamar yadda kuke gaya ɗin, sai dai kawai Allah ya biya mu. Don wallahi in mun ce muku wani laƙanin ga ta yadda muka same shi, sai ku yi mamaki. To amma kuma burinmu dama a har kullum al'ummar Annabi mu ga mun ƙaru. To shi ne burin namu, shi ne babban burin namu. A har ila yau, a har kullum, kamar yadda kuke ba mu ƙarfin gwiwa, kuke ba mu shawarwari da dai sauransu, kuke ƙarfafa mana gwiwa, to mu ma shi ya sa mukan ga mun yi ƙoƙari mun kawo muku abubuwan da kuke buƙata. Eh, kamar yadda kuke mana sharing zuwa waje abubuwa dai gashi nan dai su irin su Facebook, su Twitter dai duk gashi nan dai duk yadda muke yi duk muna gani, kuma da yadda kuke mana addu'o'i da iyayenmu da mu kanmu da sauran al'ummar Annabi. Gaskiya muna jin daɗi sosai, muna jin daɗi kuma mun gode, mun gode sosai. Ba mu da bakin da za mu iya gode muku, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Fatan da aka yi mana Ubangiji, Allah Ubangiji kuma ya tabbata a kanku, albarka Annabi da Alkur'ani. Eh, insha Allahu. To Allah ya ji ƙan iyaye da malamai da sauran al'ummar Annabi musulmai tun daga kan Annabi Adam zuwa yanzu, da wanda suka rasu musulmi, Allah ka ji ƙansu da rahama, ka gafarta musu, mu ma in tamu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. ‘Yan uwa, to ba tare dai da ɓata lokaci ba, dole ne irin wannan lokacin dai za a ɗan yi bayani sakamakon an daɗe ba a abu nan ba.
Ba a ɗora abu ba a kai. To 'yan uwa, don Allah ina ɗan ƙara jan kunnenmu gaba ɗayanmu. Sakamakon akwai wanda za su ji abu ba za su tsaya su saurara sosai ba. To da zarar sun ji kawai sai su ce akwai kaza, akwai kaza, suna so a yi musu ƙarin bayani. To 'yan uwa, shi wannan dai bayani da muke yin sa. To sai dai shi ɗan adam ajizi ne. Eh, ɗan adam ajizi ne. Mukan yi bayani dalla dalla don saboda mutum ya fahimta. Shi ya sa ma mukan ba da lambar wayarmu. Mukan ce idan mutum bai gane ba ya yi mana ko ya kira mu ko ya mana magana ta WhatsApp ko ya mana comment. To insha Allahu za mu ba shi cikakkiyar amsa. Amma dai mutum mun fi so mutum ya yi ƙoƙari ya fahimci abun ba tare da ya sha wahala ba, mu ma mun sha wahala. Eh, saboda ka san abubuwan jama'ar da yawa. Eh, jama'ar da yawa. Wani sa'in mutane, da Allah ku yi haƙuri, kuna ganin kamar ko ba ma so mu ɗaga waya ko kuma haka mu maida mutum reply ta WhatsApp ko dai abunan comment. Wallahi yanayin aiki ne. Mukan yi iya ba daidai bakin gwargwado. Mukan yi iya daidai bakin gwargwado. Amma sai dai ɗan adam ajizi ne. Yau da gobe wani wasu suka iya mana uzuri. Eh, da dama akan mana uzuri. To shi ka san abubuwa kuma ka karɓi amanar mutum ko aiki ko wani abu nan, to ka ga dole hankalinka zai koma ya ɗan tattara waje ɗaya. Ba a raba hankali biyu ba ko ba haka ba. To shi ne wallahi. Amma dai a ƙara haƙuri, duk lokacin da muka samu lokaci mukan iya samun lokaci mu maida reply da dai sauransu dai da dai ɗaga wayar dai. Wani sa'in jama'a suna ɗan kiran mu a lokacin da muke aiki. Akwai aikin da mukan iya ɗaga waya, akwai kuma aikin da gaskiya idan mun shiga aikin ba ma ɗaga waya. To amma 'yan uwa, ina mai ba ku haƙuri. Eh, ina mai ba ku haƙuri. To Allah Ubangiji ya taimaka. To shine na gashi dai yau na kawo mana wata tsaraba ta goron sallah. Tunda dai abu dai gashi nan dai a cikin kaso 100, kaso 80 mallaka ya fi wahala. Eh, mallaka ya fi wahala. Yana da wuyar sha'ani. To amma insha Allahu 'yan uwa, ga wani mallaka na yanka shakku wanda ba kokwanto a cikinsa insha Allahu. In dai ka yi ƙoƙari ka jarraba kuma ka bi ƙa'idodin yadda aka gaya maka, cikin yardar Allah za a samu dacewa insha Allahu. Eh, in Allah ya sa. Na'am, 'yan uwa, yadda ake yi shi wannan mallakar. Eh, to neman aure kake yi, yarinyar take baka matsala, na'am, za ka iya wannan. A'a, uban yarinya ne yake baka matsala, ko uwar yarinya ne take baka matsala, ko daga wajen iyayenka ne, na'am, za ka iya wannan. To yadda ake yi ake wannan shi laƙani, za a samu sabuwar ƙwarya. Ai kun san ƙwarya? Eh, sabuwar ƙwarya za a samu. Idan an samo, an siyo sabuwar ƙwaryan nan, to za ka samu alƙalami, shi ma sabo za ka feƙa wanda za ka yi aikin da shi. Eh, sabo za ka feƙa wanda za ka yi aiki da shi. Sabuwar ƙwarya, sabon alƙalami. Sannan sai ka rubuta Yasin a jikin ƙwaryan nan. Yasin ake rubuta cikinta da wajenta ƙafa ɗaya. Eh, ƙafa ɗaya ake rubutawa. Sannan kuma duk wanda suke baka matsala a tattare da sha'ani na mallaka ko kuma sha'ani na neman aurenka, duk aya, duk aya, kamar yadda muka faɗa muku, za a sa sunayensu ko su nawa ne. Idan an zo duk aya sai a sa sunansu.
Duk aya sai a sa, da haka har sai an kai ƙarshen Yasin. Gaban ƙwaryar da bayanta ake rubutawa. To sannan kuma tawadar da ake yi ba wai tawada normal ba ne, za a samu za'afaran ne ake haɗa tawadar, za'afaran da muski ake haɗawa. Za'afaran za a haɗa da shi da ma'uwardi, ruwan ma'uwardi. Za'afaran da ma'uwardi shine tawadar rubutun. Za'afaran da ma'uwardi shine tawadar rubutun. Sannan idan an yi rubutun, yadda ake yin sa, idan an wanke shi, to za a bar shi ya kwana. Za a bar shi ya kwana. Idan ya kwana, yadda ake yi masa, washe gari da asuba kafin kai magana da kowa, za ka kalli alƙibla sai ka shanye wannan ruwan rubutun. Idan ka shanye wannan ruwan, amma fa a tsaye ake shan rubutun, a tsaye. A tsaye za ka sha rubutun, 'yan uwa. Idan ka shanye wannan ruwan rubutun, bayan kwana 3, wannan ƙwaryar za ka samu gero ka zuba ciki da ƙwaryar da geron, sai ka yi ƙoƙari. Na'am, kamar yadda na faɗa, da ƙwaryar nan za ka zuba gero, gero ake so ka samu, sai ka yi sadaka da shi gaba ɗaya, da ƙwaryar da geron za ka yi sadakar su. Bayan an yi aikin ka sha ruwan rubutun, ƙwaryar sai a bari sai bayan kwana 3 ake yin sadaka. Sadakar ba shi ba ne, sadakar gero ne za ka zuba a cikin ƙwaryar, sai ka yi sadaka gaba ɗaya har ƙwaryar. Sannan kuma sai ka samu jan zakara. Jan zakara za ka samu sai ka yanka. Shi ma wannan kana yi sai a abuna a gasa shi, a yayyaga, a yi sadakarsa. To wallahi ɗan uwa, ina mai tabbatar ma in dai ka yi wannan aiki, duk wanda yake ja ma wata matsala a kai, to wallahi da zarar ka ƙara magana, idan ba za su ƙara cewa wani abu a kai ba, ka riga ka mallake su kenan, sai abin da ka ce, insha Allah. 'Yan uwa, wannan aikin wallahi, wallahi mujarrabin ne, mujarrabin ne. A yi ƙoƙari a jarraba wannan aiki. 'Yan uwa, a yi ƙoƙari a jarraba shi, insha Allah. 'Yan uwa, ko da yaushe mu dai in mun ba da laƙani, babban burinmu ku yi ƙoƙari ku yi amfani da shi. Ba wai mutum ya ji kawai don ya ji daɗi a ransa ba, ko ka yi amfani da shi. In kai ba ka da matsala, to ina ga ba za a rasa wani ko ɗan uwanka ko wani abokinka ko wani aboki ko dai wani dai. To sai ka yi ƙoƙari ka sanar masa, a ga wani abu na ji kaza kaza kaza, ko ka jarraba kaza kaza. To a haka, to kun ga mu shine dama babban samun abun ɗinmu, babban burinmu mu ga mun samu abun ɗin, insha Allah. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Na'am, 'yan uwa, a yi ƙoƙari a jarraba. Insha Allah. To Allah Ubangiji ya taimake mu. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. 'Yan uwa, kamar yadda na gaya muku, neman izinin wannan aiki da wannan babban laƙani, ka yi ƙoƙari ka yi mana sharing zuwa group group. Kuma ba ka da group ko kuma ba ka da wani abu nan, za ka iya tura haka friend friend naka. Da ganin an ƙaru da yawa. Idan kuma 'yan uwa yau mutum ya soma samun wannan manhajar tamu wannan, ko kuma na ce wannan kundin asararun, to sai ka yi ƙoƙari ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora sababbin asararai za su isar maka. Insha Allahu. Mun gode, mun gode sosai da irin wannan ƙarfafa mana gwiwa da kuke da kuma ba da shawarwari. Mun gode sosai. Allah Ubangiji ya bar mu tare, Allah Ubangiji ya sa mu dace. Masha Allahu, Allah ya taimaka, mun gode.